Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 17 watan Janairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce, bari haske ya kasance, bari haske ya kasance. Karatu na daga Yakubu Sura 1 aya 17. Yakubu Sura 1 aya 17. Kowace kyakkyawar baiwa da kowace cikakkiyar baiwa daga sama take, tana kuma saukowa daga wurin Uban haske, wanda ba shi da canji a tare da shi ko inuwar juyewa. Bari Ubangiji albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawar da aka bamu a yau tana daga Farawa Sura 1 aya 3. Farawa Sura 1 aya 3 ya ce, Allah ya ce, bari haske ya kasance, haske kuwa ya kasance. Farawa Sura 1 aya 3. Allah ya ce, bari haske ya kasance, haske kuwa ya kasance. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Bari haske ya kasance, bari haske ya kasance. Kaunataccen Ubangiji, bari haske ya kasance na iya nufi bari duhun zunubi ya shuɗe, domin zunubi mugun nau'in duhu ne. Babu mai iya mallakar tsarkakakken haske sai daga wurin Allah, Uban haske. Dalili kuwa shine an sayar da mutum ga duhun zunubi sakamakon faɗuwar da aka yi a lambun Adni. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine ba inda za a samu haske a rayuwar mutum sai dai cikin Ubangiji Yesu. Yaya aka yi mutum ya rasa haske ya faɗa a duhu? Iyayenmu Adamu da Hawwa'u, bisa ga zunubin da suka yi a wannan lambun Adin, shine ya jawo duhu, har duhu ta mallake su da duk wanda zuriyarsu ne. Da yake mu kuma zuriyarsu ne, mu ma mun gaji wannan duhu. Don haka shi ya sa aka ce mana duhun zunubi sakamakon faɗuwa ne da aka yi a wannan lambun Adin. Duk da haka, Allah ya yi tanadin ceto ga ‘yan Adam ta wurin ɗansa makaɗaici Yesu Kiristi. Wato, Allah ya buɗe hanyar samun tsira, hanyar samun tuba ta wurin Yesu Kiristi. Shi ya sa Littafi Mai Tsarki a cikin Yohana Sura 8 aya 12, Yohana Sura 8 aya 12, Littafi Mai Tsarki ya ce, sa'annan Yesu ya sake yi musu magana ya ce, Ni ne hasken duniya, wanda ya bi ni ba zai yi tafiya cikin duhu ba, amma zai sami hasken rai. Wannan alkawali ne da Ubangiji Yesu ya kawo ga duk wanda ya na'am da shi, duk wanda ya karɓe shi, to lalle ne ba za a yi yawo cikin duhu kuma ba, amma za a samu hasken rai. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu a Yohana Sura 8 aya 12 nan, Yohana Sura 8 aya 12, yana nufin cewa maganin duhun zunubi shine Yesu Almasihu. Kaunataccen Ubangiji, shin kun kasance kuna raye-raye a cikin duhun zunubi? Wato, idan mutum ya ga kansa yana cikin zunubi, wannan sabuwar shekara na iya yin bambanci idan za a karɓi Yesu Kiristi a matsayin mai ceto, a kuma gaskanta da ceto ta wurin jininsa. Kaunatacce, abin nufi a nan shine, inda aka ga cewa akwai kasawa, akwai zunubi, muddin idan aka zo gurin Yesu Kiristi, aka karɓe shi, ya zama shine mai ceton kaunatacce. Banda haka aka gaskanta cewa an samu wannan ceto ta wurin jininsa da ya zubar a bisa kan gicciye, to lalle za a samu tsira, za a samu kuɓuta. Idan muka duba Matta Sura 1 aya 21, Matta Sura 1 aya 21 ya ce, Za ta haifi ɗa, wato Maryamu kenan, za a kuma sa masa suna Yesu, domin shi ne zai cece mutane daga zunubansu. Wato mun ga cewa mala'ikan Ubangiji ne ya zo yana bayani za ta haifi ɗa, ɗan nan kuma za a sa masa suna Yesu mai ceto. Haka kuma zai zamanto shi ne zai ceci mutane daga zunubansu. Don haka babu wani hanyar kuɓuta daga zunubi sai dai ta gurin Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, ana iya dawar cewa ana da Yesu a matsayin mai ceto, amma kuma ba a mika kai ga shi ya zama Ubangiji ba. Wato wani sa'in za a ce na'am, an ba da gaskiya ga Yesu, an karɓe shi, amma shin rayuwan nan an bayar a gare shi? Muna bin umarninsa, muna bin jawabinsa, muna bin dokokinsa, ko kuma muna tamu da muka ga dama? Kaunataccen Ubangiji, ku ba shi gaba ɗayan rayuwarku a yau, kuma ku ƙyale shi ya ɗauki nauyin kome da ya shafi rayuwarku. Dukkanmu da za mu karɓi Yesu, idan muka karɓe shi kuma lalle mun karɓe shi, to mu miƙa rayuwarmu ga baki ɗaya cikin hannayensa. Shi ya zama shi ne jagora, shi ya zama shi yake bi da mu, mu zama masu bin kalmarsa da umarninsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Idan muka dubi Matta Sura 11 aya 28 zuwa 29, Matta Sura 11, 28 zuwa 29 zai kara mana bayani. Ya ce, ku zo gare ni dukanku masu wahala, masu fama da kaya, ni kuwa zan hutashe ku. Ku shiga bautata, ku kuma koya a gare ni, domin ni mai tawali'u ne, mara girman kai, za ku kuwa sami kwanciyar rai. Wato mun ga gayyata da Yesu ya yi mana a Matta Sura 11, 28 zuwa 29. Ya yi mana gayya, idan muka zo muka ba da kanmu ga Yesu, muka yi furci cewa mun ba da gaskiya ya mutu ya tashi, mun karɓe shi, mun yi na'am da shi. To, hakan nan muka shiga bautarsa, shi ya yi mana alkawali cewa duk wani damuwa da muke da shi, shi zai ɗebe wannan damuwa. Haka kuma za mu samu kwanciyar rai. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan, amin. Wani muhimmin abu da za a yi domin fita daga cikin duhu, wato duhun zunubi, shine furta zunuban mutum, kuma a mika duk komai ga Yesu Kiristi. Menene ake nufi da furcin zunubi? Wato mutum ya tuba, ya buɗe bakinsa, ya faɗa zunubin da ya yi, ya tuba daga wannan zunubi. Littafi Mai Tsarki a cikin Yohana ta fari Sura 1 aya 8, Yohana ta fari Sura 1 aya 8, Littafi Mai Tsarki ya ce, idan muka ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke yi. Bari in karanta shi yadda aka ba mu. Amma idan za mu haɗiye girman kai, mu furta kuma mu yi watsi da zunubanmu, Allah zai gafarta mana. Ma'anan hasken Allah zai lulluɓo mu. Wato, mun ga cewa kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya faɗa cewa idan mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke, gaskiya kuwa ba ta cikinmu ba. Amma idan muka furta zunubanmu, shi mai alkawali ne mai adalci, kuma zai gafarta mana zunubanmu. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, inda akwai zunubi a yi furci, a nemi gafara, a rungumi Ubangiji, a kuma mika kai a gare shi a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, alama ɗaya da ke nuna muna da hasken Allah a cikinmu ita ce idan muna haskakawa, kuma ba za mu iya haskakawa tare da zama cikin zunubi ba, a'a. Idan mutum na Ubangiji Yesu ne, to zai zamanto mai haske. Idan kuma ana haske, to ai ba za a yi zaman zunubi ba, da zunubi da haske ba su tafiya ba tare ba. Domin me? Domin zunubi duhu ne, haske kuma tsarkakawa ne. Za mu iya haskakawa ne kawai lokacin da Yesu ne yake sarautar rayuwarmu. Wato kaunacece, abin nufi duk wanda yake so ya zama haske, to dole ne ya ba da rayuwarsa ga Yesu, domin Yesu ya zama shine ke mulki bisa rayuwar kaunacece. Yesu shine haske, kuma waɗanda suke rayuwa bisa ka'idodinsa suna da haskensa a cikinsu. Wato abin nufi shine ana samun haske ta wurin Yesu wanda shine ainihin haske. Idan aka karɓe shi, to an samu haske kenan. Wannan shine dalilin da ya sa Yesu Kiristi ya umarci almajiransa na gaske su haskaka haske da suke da shi. Za mu ga wannan a Matta Sura 5 aya 16, Matta Sura 5 aya 16 ya ce, to haskenku ya ringa haskakawa haka a gaban mutane domin su ga kyawawan ayyukanku su kuma ɗaukaka Ubanku da yake sama. Wannan shine umarni da aka bamu. Duk wanda ya karɓi Yesu yana da haske. Idan kuwa muna da haske, to ashe ya kamata mu haskaka. Kuma idan muka haskaka shine zai sa mutane su ga ayyukanmu masu kyau su ɗaukaka Ubanmu wanda yake sama. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta da zarafin yin haka. Amin. Kaunacecen Ubangiji, ina addu'a cewa hasken Allah ya haskaka rayuwarku, kuma ba za a kara samun duhu da zai tursasa ku ba cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Kaunacecen Ubangiji, a ƙarshe an ba mu addu'a. Addu'ar kuwa tana cewa, Uba, ina roƙonka, bari haskenka ya haskaka a gare ni, kuma ka cece ni daga ikon duhun zunubi, cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka, bari haskenka ya haskaka a gare ni, kuma ka cece ni daga ikon duhun zunubi, a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunacecen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 49, sai mu kalmasar mu shiga Fitowa Sura 1. Za mu yi karatun bishara a shekara, za mu kalmasa Farawa daga 49 sai mu shiga Fitowa Sura 1. Kaunacecen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan farkon mako na aiki, wato ran Litinin kenan. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Bari mu mori wadatar Ubangiji a wannan rana. Kaunacecen Ubangiji, bari haske ya kasance. Hasken nan da ya kasance, bari mu zama mu ne masu bayana wannan haske domin ɗaukakan Ubangiji. Kaunacecen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.
Ko cikin dare, ba zan ji tsoro.
Ba shakka.
Masoyina. Ko cikin yaƙi, ko cikin yunwa, ba za ka yashe ni ba.
Ba shakka.
Ka Yesu, masoyina. Kai ka fanshe ni daga aikin duhu, masoyina, ai kai ne mai fansa ta. Duk wanda ya kira sunanka, ba za ya ji kunya ba, masoyi, ai kai ne masoyina.